أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله. قد ضلوا وما كانوا مهتدين. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله.
Gaskiya.
والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه. كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى الخير الهادي إلى طريق مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Amma ba'du, ɗan uwa musulmai, muna muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, mu ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ta tabbata ga Allah mahaliccin mu da ya nuna mana wannan dare mai albarka na Alhamis, wanda daidai da 8 ga watan 4 shekara ta dubu da 21 miladiya, kamar da malaman tarihi suka faɗa.
Yaran da ke ta surutu da Allah ya
Allah da son da yardarsa ya ba mu dama za mu ci gaba da tafsir na Alkur'ani mai tsarki wanda muka saba yi duk Alhamis a wannan babban makaranta. Kuma wannan shine wa'azin mu na Alhamis na ƙarshen watan Sha'aban. Irin wannan rana ba ta ƙara dawowa sai cikin watan Ramadan. Muna fatan Allah ka wadata mu da lafiyar da za mu ji daɗin ibada. Allah kar ka aza mu lalurin da zai hana mu ibada albarkan Alkur'ani. Allah ka buɗa mu, ka ba mu wadata da za mu yi hidima addini cikin sauƙi albarkan Alkur'ani.
Amin.
Allah shi taimake mu.
Amin.
Abinda za mu karanta na aiki, Allah ka ba mu ikon aikin, na hani, Allah ka ba mu ikon hannuwa albarkan Alkur'ani.
Amin.
To, me Allah ya ce arma?
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله.
Gaskiya.
قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
Mai girma da ɗaukaka, in ba a manta ba, ya yi bayani a kan mushrikai waɗanda suka yi rabo, suka ware ma Allah nashi, suka ware ma dodanninsu nasu.
Haka ce wannan?
Shi ne Allah ce qad khasira allazina qatalu awladahum safahan bi ghairi ilmin. Allah ce hakika sun yi asara waɗanda suka kashe ‘'ya'yansu da wauta bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Wa harramu ma razaqahum Allah tara'an ala Allah, kuma sun haramta abinda Allah ya azurta su da shi na dabbobin ni'ima saboda kiran ƙarya akan Allah. Sai Allah ya ce qaddalu, haƙiƙa sun bace, wa ma kanu mutane, ba su kasance shiryayyu ba. Yace
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله.
Gaskiya.
والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه. كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa huwa allazi ansha'a jannatin ma'arushatin. Allah shine wanda ya Wato ya ƙagi halittar gonaki ma'arushatin masu faɗi, su ne gonaki na tudu, wa ghayra ma'arushatin, da kuma waɗanda ba su da faɗi, su ne gonaki na fadama. Allah madaukakin sarki ya ce wan nakhala, kuma Allah shi ne wanda ya hore muku dabino, wa zar'a, kuma ya hore muku tsirrai, mukhtalifan ukuluhu, wanda cin shi ya sassaɓa. Sadda ake cin wannan icce ba sannan ake cin wancan ba. Allah ya kai mai baiwa. Za ka ga cikin ni'iman Allah wani lokacin za ka ga kaza ya zo, sai ya wuce, sai kuma kaza ya maye gurbi ne. Kaga yanzu nan gaba kaɗan za ka ga rake ya wuce, to sai ka ga mangwaro ya maye gurbin shi da sauran wasu abubuwa. Allah madaukakin sarki ya ce wa zaituna, kuma Allah ne hore muku zaitun, wa rumana da rumman, ya ce mutashabihan, wato akwai masu kama da juna, wa gaira mutashabihi, wasu kuma ba su kama da ƴan uwansu ba. Allah ya ce kulu min samarihi, ku ci daga ƴaƴan itatuwa, shine ku ci daga ƴaƴan icce, idza asmara, lokacin da ya ƴaƴa, wa atu haqqahu yawma hisadi, ku kawo haƙƙin shi ku ba da ranar girbin shi. Allah madaukakin sarki ya ce wala tusrifu, kakku ɓanna, innahu la yuhibbul musrifin, lalle Allah bai san mabannata. Ashe wadda ka ɗeba mangwaranka ko ayabarka ko abarbarka ka hidda haƙƙin Allah, shine Allah ke magana. Sai gaba ya ce
ومن الأنعام حمولة وفرشا. كلوا مما رزقكم الله.
Gaskiya.
ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
A nan fa Allah na faɗi ma bayansa irin ni'imomin da ya masu. Don haka sarkin da ya mu wannan baiwa, ‘yan uwa, ya kamata mu gode mai. Godiyar shine ka tsaya ka bauta ma Allah, duk abin da yake so ka ci gaba da yi. Abin da ya hane ka, yadda kake jin daɗi ne, ka yi ƙoƙari ka ƙaurace masa. Domin wannan ni'imomin da ya yi mama na 'ya'yan itatuwa kaɗai, in mutum na da hankali ya kamata ya gode ma Allah. Sai Allah ya ce wa min al'an'ami, daga dabbobin ni'ima, Allah ya ce hamulatan, akwai masu iya ɗaukar ku, shine akwai maɗaukaka kamar raƙumi da raƙuma, kana iya hawa su kai ka inda kake so, bayan kuma kana cin su. Allah ya hore maka yanka ka ci, kuma ya hore maka su ka hau su kai ka inda kake buƙata. Yanzu in ka je arewa, Sakkwato ta arewa, in ka ga lodin da ake maraƙumi, wata mota Goodluck ba ta ɗauke kaya. To kaga ashe baiwa ce wadda Allah ya ma ɗan adam. To shi ne Allah ce daga cikin dabbobin ni'ima akwai maɗaukaka, wa farsha, akwai kuma shimfiɗaɗɗu wanda ba maɗaukaka ba, su ne awaki da tumaki. Kaga baiwa a ganka ba su akuya.
Hannu ƙafa na jan.
Ƙafa kana jan ƙasa, ta kowa da sun madariya ko wasu tinkiya.
Komin girman.
Ko mun girman ta, kaga da ka hau tinkiya da za su ce ma dariya, dole ka sauko. To shine Allah madaukakin sarki ya ce kulu mimma razaqakumullah, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku da shi na dabbobin ni'ima. Allah madaukakin sarki ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, kakku bi rubuce rubucen shaytan, innahu lakum aduwwun mubin, lalle shaytan gare ku makiyi ne mai bayyana da kiyayye. Na'am.
ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Allah saka da alkhairi. Mai girma da ɗaukaka ya ce samaniyata azwajin, wato nau'i takwas ne na dabbobin ni'ima. Allah ya ce min da'an sunai, Allah ya ce daga rago su biyu ne, yana da mata ita ce tinkiya. Ya ce wa minal ma'az, haka daga akuya ma isnaini, su biyu ne, tana da miji shine ɗan akuya. Shine Allah ya ce ma annabi, ƙul, annabi ka tambayi mushrikai ka ce masu, azzakaraini, shin mazajen nan guda biyu, ɗan akuya da rago, harama su ne Allah ya haramta cin naman su, amil unsayayn, koko matan guda biyu, akuya da tunkiya? Domin can bayan ba a manta ba sun ware wasu abubuwa sun ce maza kaɗai ke ci, mata ba su ci. Shi ne Allah ce ka tambaye su mazan ne cin sai yake haram koko mata. Amma shtamalat alaihi arhamul unsayayn, koko abinda ya rataya ga mahaifar waɗannan matan guda biyu shine haram, shine naman ne haram koko 'yan cikin. Annabi ya ce nabbi'uni, ku bani labari, kuma labarin da za ku ban bi ilimin, da ilimi za ku ban labarin, ba da jahilci ba, in kuntum sadiqina, in dai ku masu gaskiya ne cikin lamarin ku. Ashe addini ba a yin shi ba dalili.
Gaskiya ne.
Bahaushe ma ya ce kwatance bai ma magana da masu da ruwan ta da na. To haka addini yake, in mutum ya ce ma abu haram ne, ya kawo ma aya wadda ta haramta. In ya ce ma kaza halal ne, ya kawo ma aya da ta halatta abu. Shine annabi ya ce ku ba ni labari, amma da ilimi za ku ba labarin in dai ku masu gaskiya ne. Ya kuma cewa
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا.
Gaskiya.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم. إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce wa minal ibili isnayn, haka daga raƙumi ma su biyu ne, yana da mata ita ce raƙuma. Kaji. Wa minal baqari isnayn, haka daga saniya ma su biyu ne, tana da miji shine sa. Allah ya ce kul, annabi ka tambayi mushrikai, azzakaraini, shin mazajen guda biyu, sa da raƙumi, harama su ne Allah ya haramta cin naman su, amil unsayin, ko ko matansu guda biyu, raƙuma da saniya, su ne haram, amma shtamalat alaihi arhamul unsayin, koko abin da ya tattara ga mahaifar matan guda biyu shine haram? Am kuntum shuhada, koko kuna shaida ne, iz wasakum Allahu bi hadha, lokacin da Allah ya muku wasiya da wannan. Allah ya ce man azlam, waye mafi zalunci a cikin al'ummar duniya? Allah ya ce mimman iftara ala Allah kaziban, babu kamar da ya kirkira ma Allah ƙarya, liyudilla nasa da gairi ilmin, dan ya ɓadda mutane ba tare da ilimi ba. Yace inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, lalle Allah bai shirye da mutane azzalimai. Qul.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Qul, annabi ka ce, la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu. Annabi ya ce ni ban samu haram ba cikin abin da ake min wahayi, wato ban samu abin da yake haram ba akan abinci wanda ake cin shi, illa an yakuna maitatan, sai dai in ya kasance mushe ne. Ya ce aw daman masfuhan, ko kuma jini mabi wuƙa. Don haka in an yanka dabba, wannan jinin da ke biyo wuƙa haramun ne musulmi su ci. Ya ce aw lahama khinzirin, ko kuma naman alade.
Fa innahu rijsun, dukkan su datti ne. Yace aw fisqan, ko kuma yin fasikanci, uhilla li ghairillahi bihi, wato daga sauti ga wani Allah ga dabba, kamar a kira kure a yanka dabba, ko a kira dadu, duka abubuwa ne wanda mushrikai suka gunka, ko a kira malam Alhaji, duk abubuwa ne wanda mushrikai suka abuna suka gunka. To shine Allah ya ce ko kuma yin fasikanci ga halatta, wato ga ɗaukaka sauti ga wani Allah ba Allah ba. Allah shi kare. Allah maɗaukacin sarki ya ce famanu ɗurra gaira bagin, wanda aka buƙatar da shi kuma shi ba a zalimi ba, wala adin, shi kuma ba ɗan tawaye ba. Don haka musulunci addini ne wanda yake babu takura cikinsa. Kaga abubuwa ne aka lissafo aka ce haramun ne, amma an baka dama in ka nemi abu na halal baka samu ba, to Allah ya baka dama ka ci ɗaya daga cikin abun nan da aka haramta don ka rayu. Dan ba a yadda ba dan baka samu abu na halal ba ka ce to ai tunda ban samu abu na halal ba bari in bari in mutu. Haka Allah ya so, to Allah bai yarda da wannan ba. Don haka shi a musulunci da an samu matsala to sai Allah ya ba da mahita. Ku dubi azumin nan, wata ne mai daraja, to amma Allah ya kawo mahita ga marar lahiya. Rashin lahiya kala biyu ce, amma mutane na gwamewa saboda ba su son addini. Wani kawai da lalura ta kama shi sai ce bari in ciyarwa, to ba haka ake yi ba. Allah ya ta mala. Lirrai kala biyu ce, akwai lalura wadda ake sa ran warkewa, to ita ce ake aje azumi, bayan azumin ya samu lafiya a maida. Akwai lalura wadda likita ya tabbatar da ba a warkewa, kamar lalura wadda mutum bai iya awa 3 bai ci abinci ba, kaga azumi bai yi wuri ne. To irin ta ce Allah ya kawo mahita ta ciyarwa. Maimakon kai azumin ya zama ka samu matsala, sai Allah ya baka dama ka ciyar. Ko kuma mutumin da shekarun shi suka yi nisa, tsoho, to Allah ya ba da mahita. To shi sa Allah madaukakin sarki ce wanda aka buƙatar da shi kuma shi ba ɗan tawaye ba, ba kuma azzalimi ba, fa inna rabbaka ghafurur rahim, lalle ubangijin ka mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Yaya?
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
Haka yake. Allah saka da alkhairi. Allah ya ce wa alal ladzina hadu, yana kan waɗanda suke Yahudawa ne, haramna kullu zi zufurin, Allah ya ce mun haramta masu dukkan abu mai farce ba sa ci. Kaji Yahudawa, Allah ya ce ya haramta masu duk wani abu mai farce ba sa cin shi. Kuma Allah ya haramta asalin abin halal ne gare su, amma dalilin cutar wadda suka riƙa yi ma addini Allah ya haramta musu. Allah madaukakin sarki ya ce wa minal baqari, haka daga shanu ma wal ganam da tumaki, haramna alaihim shuhumahuma, Allah ya ce mun haramta ma Yahudawa kitsan tumaki da shanu ba sa ci, illa ma hamalat zuhuruhuma, sai abin da bayan waɗancan dabbobin guda biyu ya ɗauka, shine kitse na gadon baya suna ci. Allah maɗaukacin sarki ya ce awul hawaya, ko kuma kitse wanda yake jikin hanji. Idan an yanka dabba za ka ga in an hiddo 'yan cikin za ka ga kitse ya baibaye shi in ƙosasa ce, to shi wannan kitsen suna ci. Allah maɗaukacin sarki ce aw makatala bi azm, ko kuma abin da ya cuɗanya da ƙashi shine ɓargo, suna cin ɓargo.
Ko Yahudawa mana nan ƙasa ya kaga ba su cin kice ko? Za ku turka manyan dabbobi ku saida a kai masu.
Su maido kitsen nan.
Su cinye naman su maido muku kica.
Talasa na.
Allah shi kare a talasa. Kaga ka zama ka shara kumi ka ci kunne. Allah shi kare mu, Allah ka raba mu da talauci. Shi ne Allah madaukakin sarki ce zalika, wancan abin da muka yi wa Yahudu, jazainahum, mun saka musu ne bi bagaihim, saboda zaluncin su wanda suka yi wa addini. Don haka in dai kana cutar addini to sai Allah ya takura rayuwarka duk wadatarka. Allah madaukakin sarki ya ce wa inna lasadiquna, lalle mu masu gaskiya. Ya ce
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Allah ya ce ma annabi fa in kazzabuka, idan sun ƙaryata ka, shine Allah ya ce fa qul, ka ce masa rabbukum, Ubangijinku, zu rahmatin, ma'abucin rahama ne, wasi'a, kuma mai yalwa, wala yuraddu ba'suhu, ba a mai da azaban Allah in ta taho, anil qaumil mujrimin, gaban mutane masu laifi. Don haka azaba in ta taho ga miyagun bayi to ba a maida ta sai ta cin masu. Allah shi kare mu. Yaya? Sayaqulu allazina
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
Allah ya ce sayaqulu allazina ashraku, da sannu zaka ji mushrikai suna cewa law sha Allahu ma asharakana wala aba'una wala harramna min shay'in. Allah ce da sannu zaka ji mushrikai na cewa da Allah ya so ai da ba mu shirka ba, ubanninmu ma da Allah ya so da ba su haɗa Allah da kowa ba, kuma da ba mu haramta komi ba daga cikin abin da Allah ya halatta. Kaga magana ce ta gaskiya suka faɗi, kalimatu haqqin uridu biha al-batil. Wato sun faɗi magana ta gaskiya amma suna nihin su yi ɓarna da ita. Shi addinin musulunci abu biyu yake tafiya da shi, yana tafiya da shari'a da tauhidi. Don haka in aka ce da abu ɗaya za a yi ta tafiya to ba an rusa musulunci ai. Don haka dole sai ka gwama. Bari a yi ma misali don ka gane. Kamar yanzu misali zai mari Malam Bishir, sai ya kai ni ga alƙali. Alƙali ya ce me yasa ka mari Malam Bishir? Sai ce to alƙali, in shi bai da hankali kai baka da hankali. Wannan abin ainihin Allah ne, da Allah bai so ba da ban haɗu da shi ba na mare. Kaga gaskiya na faɗi ko? Amma dole shari'a ta yi aikinta. Na kawo babi na tauhidi, amma dole a kawo shari'a sai ta yi aikinta. To babu abin da ya kashe mu, musamman mu Hausawa, irin wani lokacin sai mu ɗau tauhidi kaɗai mai ta aiki da shi. Kaga mutum na hawan abin hawa taye ta suɗe, amma sai ya lafta mutane da kaya ya ta gudu. Da abu ya faru sai a ce haka Allah ya so.
Ruwan Allah.
To kaga ƙarya ake, ba ruwan Allah. Ganganci ne, saboda shi Allah ya ce ka kiyaye. Amma in komi naka lahiya lau yake kuma kana tahiya yadda addini ya ce ka tai, sai jarabawa ta zo, to wannan abin daga Allah ne. Amma akwai abin da wauta ke kawo shi ba daga Allah ba. To don haka wannan abin shi ya kware mu da wani lokacin mukan riƙe tauhidi kaɗai mai ta aiki da shi, ba za mu kawo shari'a ba. Don haka ashe abubuwan nan guda biyu gwa masu ake, tauhidi da shari'a. To mushrikai Allah ce da sannu za ka ji suna cewa da Allah ya so da ba mu shirka ba mu da ubanninmu, da ba mu haramta komai ba daga cikin abin da Allah ya halatta. Kazalika kazzaba allazina min qablihim, kamar haka na gabaninsu suka ƙaryata ma'aikan da aka aiko musu.
Allah ya ce hatta zaqu ba'sana, har suka ɗanɗana azabar. Allah ya ce qul hal indakum min ilmin, annabi ka ce masu a wurinku in kuna da wani ilimi wanda ya gwada maku haka, to tukurjuhu lana, ku hiddo shi gare ku. In tattabi'una illa dhanna, babu abin da kuke bi sai dai zato. Wa in antum illa takrusun, Allah ya ce ku ba ku cikin komai sai dai kirfa da kawai. Qul
قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهديكم أجمعين.
Qul, annabi ka ce masu falillahi hujjatul baligha, ga Allah hujja take isassa. Don haka Qur'ani shine babbar hujja ɗan uwa. Idan mutum ya kawo labari daga sama zai taɓo ƙasa, aya ɗaya za ka kawo ka rasa wannan maganar tashi. To sai Allah ya ce annabi ka gaya masa hujja isassa ga Allah take. Falau sha'a lahadakum ajma'ina, da Allah ya so da sai shiryar da ku baki ɗayan ku. Qul
قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Allah saka da alkhairi, Allah ji kan mahaifa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙul, annabi ka ce masu halumma shuhada'akum allazina yashhaduna anna Allah harrama hadha, ka gaya masu ku taro shaidunku waɗanda suka shaida cewa lalle Allah ya haramta waɗannan abubuwa da kuka ce haramun ne cikin dabbobi. Fa in shahidu, idan sun shaida, fala tashhad ma'ahum, kai kakkai shaida tare da su annabi. Wala tattabi ahwa allazina kazzabu bi ayatina, kakka ba san rayukan waɗanda suke ƙaryatawa da ayoyin. Wallazina la yu'minuna bil akhirati, waɗanda ba sa yin imani da ranar tashin kiyama, wa hum bi rabbihim ya'dilun, su da ubangijin su ne suke daidaita wani, ko kuma ga ubangijin su ne suke karkacewa da fasara. Sadaqallahu alazim. Abin da muka karanta zama daidai, Allah shi ba mu lada. Kuskuren da muka yi baki ko fasara saboda ƙarancin ilimi.